Abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A taƙaice, huɗuban mu a yau ta yi magana ne akan wani muhimmin abu wanda muke fama da shi, wanda alhamdulillah da dai ba mu san wannan arewacin Najeriya tana da wannan ciwon ba, amma kuma yanzu wannan ciwon yana nema ya kama mu. Kuma idan muka sake wannan ciwon ya kama mu, kun ga dai halin ƙasar nan da yanda ake ciki yau. Kun ga ana faɗa na addini, za a ce wannan musulmi ne, wannan kirista ne, ana kashe juna. Allah ya kawo mana ƙarshen sa a Najeriya, ba ma fatan mu ci gaba da samun sa. Sannan ana iya yin faɗa, za ka samu a wannan bahaushe ne, wannan bayarabe ne, wannan inyamuri ne, ana iya yin wannan faɗan. Shi ma muna burin Allah ya kawo mana ƙarshen sa, ba ma burin ganin sa da ci gaban sa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan faɗa na ƙabilanci yanzu kuma yana nema ya dawo mana cikin al'ummanmu na Hausa Fulani, ta yanda za ka ga bahaushe wai sai ka ga yana ƙoƙarin faɗa da Bafulatani, ko Bafulatani yana ƙoƙarin faɗa da bahaushe. Wannan abu daban mamaki. Ƙalla ka samu mutum a ce maka wannan bahaushe ne, ka duba a cikin danginsa karankan babu Fulani, da wahala. Ko ka samu Bafulatani a duba a ce maka Bafulatani a cikin danginsa babu wanda ya taɓa auren bahaushe, da wahala. Sai ya sa ma al'ada, urfin da maganar da ake faɗa kullum ya zama guda ɗaya. Zaka ji an ce maka in za a kira Hausa sai a ce me? Hausa Fulani. Ma'ana yanzu idan ka fita wani guri, ka je wani waje, idan sun ga Bafulatani, su abin da su ce kawai malam Bahaushe. In kuma sun ce kin kira ka Bafulatani, suna nufin kawai Bahaushe ne. In sun kira ka Bahaushe, suna nufin Bafulatani ne. Da Hausa da Fulani an zamanto abu ɗaya. To daga farko ya kamata musulmai su sani, musulunci addini ne da yake da tsari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zuwa, abin da ya fara yaƙa shine yaƙan kabilanci. Ni dan wane ne, ni dan kabila kaza ne, a'a kabila ta tafi taka, babana ya fi naka. Abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fara yaƙa kenan. Manzo Allah ya kori kabilanci, babu kabilanci a addinin musulunci. Dan haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata rana daga cikin sahabban manzo Allah akwai Abu Sa'id, Abu wannan Abu Dharr al-Ghifari. Yana magana a cikin sahabban manzo Allah wata rana, sai sayyidina Bilal, Bilal shi kuma kun san bakin fata ne, dan ƙasan Habasha, sai ya katse Abu Zarr al-Ghifari. Wanda Bilal ɗin nan gashi bakin fata ne, amma girman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi a cikin musulunci ba ƙaramin girma ba ne. An san shi yana daga cikin manya-manyan sahabbai. Ta kai wa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wallahi na so a ce sayyidina Bilal ya aure ɗaya daga cikin ƴaƴana mata, in ji sayyidina Umaru. In ya ga Bilal, abin da Sayyidina Umaru yake cewa, zai ce in ya ga Sayyidina Abubakar zai ce Abubakarin sayyiduna. Sayyidina Umaru zai ce Sayyidina Abubakar shugabanmu ne, wa a ataka sayyidana, kuma Sayyidina Abubakar ya yanta shugabanmu, shine wa? Sayyidina Bilal, saboda girman sa gurin Annabi. Amma bakin fata ne, wanda ta kai in ya hau kan mimbari, shine ladanin manzo Allah, in ya zo kiran sallah yakan ce wajen ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ji bayi da shinun, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Larabawan musulmai yan dangi sai suna mai dariya, inna Muhammadan la yajidu man yu'azzinu lahu ghayra hadha al-ghurab al-aswad. Yanzu annabi bai samu wanda zai zamo mai limami ba sai wannan bakin hankakan. Manzo Allah sai ya ji a kunnensa, yana ji manzo Allah sai ya kira huɗu ba. Da ya kira huɗu ba, yayi fada, yayi fada, yayi fada, ya ce shinu bilalin indallahi sinu bilalin indallahi shinu. Ku ne a kunnen ku kuke jewa yana cewa ashadu, amma shi sinun din sannan a gurin Allah shinun ne, ashadu yake cewa. To shine abu ta su da Abu Zarri. Da ya yanke Abu Zarri al-Ghifari, Abu Zarri yana cikin magana, Abu Zarri sai ya ce masa a tuqadi ini yabna sauda, ni kake tsayarwa ina magana ya kai dan bakan mace? Bilal sai ya yi fushi, sai ya ce masa la'arfa annaka ila rasulillah, wallahi sai na kai karanka wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi sai na kai karanka wajen manzo Allah. Da ya kai karansa gurin manzo Allah, yana zuwa kawai sai ya gaya wa manzo Allah, ya ce ga Bilalu, ga sayyidina Abu Zarri ya ce min ya rasulullahi ni dan bakan mace ne. Sahabbai suka ce suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi, yayi fushi, yayi fushi. Abu Zarri sai ya shiga wajen manzo Allah yana tsoraci. Da ya shiga wajen manzo Allah yana tsorace, sai manzo Allah yayi annabi sallama, ya ce saboda yanda na ga annabi yayi fushi, Saboda na ayyara Bilalu, na ce mai dan bakan mace. Yace ban iya ganewa ba ma manzo Allah ya mayar min da sallaman ma ko bai mayar min da sallama ba. Manzo Allah sai ya ce mai a ayyarta bi ummihi, kai kake zagin sa mahaifiyarsa bakan mace ce? Sai ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai mutum ne har yanzu akwai wautan jahiliya a tattare da kai. Sai na Abu Zarri lokacin ya girma ya ce ya Rasulullahi, da girma na dinna akwai wautan jahiliya a tattare da ni? Manzo Allah ya ce eh, har yanzu kana da wautan jahiliya. Abu Zarri ya fita yana kuka. Da ya ga Bilal ya shiga cikin kunci, kawai suka haɗu da Bilal, yana ganin Sayyidina Bilalu sai ya kwanta a ƙasa, ya murza fiskansa a ƙasa, ya ce wallahi Bilal, sai ka ɗauki kafanka ka taka fiska na sannan zan tashi, sai ka ɗauki kafanka. Sayyidina Bilal sai ya fashe da kuka, ya ce wallahi tallahi ba zan iya taka ka ba. Sai ya rungume shi, shi ma sai suka tashi. Kaga manzo Allah ya kori wannan kabilancin. Sannan manzo Allah wata rana ya samu mutanen Ansaru da mutanen Ausu da Khazraj a Madina, kawai wannan gaba sai ta motsa musu, sai wannan ya zagi wannan, wannan har suka ɗauko makami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce wa ana baina azhurikum, ina tsakaninku za ku zo kuna wannan yakan junan? Manzo Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kar ku zamanto kafirai a bayana, sashin ku ya dinga filla wuyan sashi. To wannan duk ishara ne ake yi mana na cewan shi mutum abin da ya kamata ɗan adam ya sani, babu wani balarabe bai fi bahaushe ba, bahaushe bai fi balarabe ba, inyamuri bai fi bahaushe ba, bayarabe bai fi bahaushe ba, bahaushe bai fi inyamuri ba, bai fi bayarabe ba, dukkan mu ɗaya muke a gurin Allah. Wannan ayat ta cikin suratul hujurat ga abin da Allah yake faɗa, yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, Allah yace ni na halicce ku, min zakarin, mazan ku, wa unsa, da matan ku, waja'alnakum shu'uban, Allah yace na mai da ku kabilu da wato yanki yanki daban, yankin arewa ne, yankin kudu ne, America ne, China ne, shu'uban wa qaba'ila, Allah yace na sanya ku kabilu daban-daban, Bahaushe, Bafulatani, Inyamuri, Bayarabe. Allah tabaraka ta'ala ya ce li ta'arafu, domin ku san junanku, ku zauna da junanku lafiya. Ba li ta'araku don ku yi faɗa ba, li ta'arafu don ku san juna. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya tabaraka ta'ala ya ce wanda yafi wani a gurin Allah, in kana son ka ga wanda yafi wani, atqakum, wanda yafi wani tsoron Allah. Idan yara sun zo, idan manya sun zo, yaran da suke sahu su tashi, manya su zauna. Idan manya sun shigo, yara da suke sahu a cire su, manya su zauna da Allah. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya gaya mana, haka ya gaya mana a cikin hadisi. Manzo Allah ya ce la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin, balarabe bai fi wanda ba balarabe da komai ba, wala ahmara ala aswada, farin mutum bai fi bakin mutum da komai ba, illa bi taqwa, sai in ya fi shi da tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ƙara tambayar sa, aka ce ya Rasulullahi, wani mutum ne yafi kowanne? Manzo Allah ya ce atqahum, wanda yafi kowa tsoron Allah shi yafi kowa. Da haka yan uwa, wannan kabilanci wanda yawancin mutane wasu sun ankare, kun ga kwanaki an taɓa samu, yanzu za ku ga yana yawo a Facebook, za ku ga wasu mutane da suka fito suna yaƙan Shehu Usman Dan Fodiyo, suna zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, cewan jihadin da Shehu Usman ya zo ya yi jihadi ne na Fulatanci, ya zo ya kakkashe Hausawa, ya ƙwace musu mulki, ya ɗora ‘yan uwansa Fulani, don haka Hausawa su tashi su gyara kayansu su ƙwace mulkinsu. Wallahi tallahi in kuka sake wannan faɗan ya shigo, aka ce yau ga Bahaushe yana yaƙan Bafulatani ko ga Fulatani yana yaƙan Bahaushe, to wannan faɗan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai an yi faɗan da ba taɓa yi ba a Najeriya. Kar ka yadda ba Fulatani dan uwanka ne, Bahaushe dan, to ta yaya ma zan zo in ce ni yanzu zan yaƙi ba Fulatani? Kila mata na duka Fulani ne, ko iyaye na Fulani ne, ko kaka na Fulani ne, kai ma Bahaushe kila zaka yi, kai ma ba Fulatani zaka iya samu sirikinka Bahaushe ne, to wa zaka kashe? Waye ba naka ba? Wannan abin da ake so a yi da nunawa Shehu Usman bin Fodiyo wayo ake so a yi wa Fulani. Kun san su Fulani yan uwanmu, daga nan ne muke kira hatta Fulani waɗanda suke daji da sunan yan bindiga, kun ɗauki bindiga, ku tausaya wa kanku, ku ajiye bindiga, so ake a ruguza muku tarihi. Ba Fulatani abin da aka san shi da shi, in kana son ka yi wani abin da kake son ka burge duniya da shi, ka riƙe littafi. Sai sa yanzu an ce maka Shehu Usman Dan Fodiyo, waye za a ce maka shi? Ba Fulatani ne, ba haka bane? In an ce maka irin su Umarul Futi wanda suka yi jihadi, in an zo yanzu yanzu ka kalli irin manya-manyan malaman da muke da su, ka duba dai a ce yanzu ya ishe ka misali irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ba Fulatani ne. To yau daga ka sake kana ba Fulatani aka ziga ka kaje wai kana ɗaukan bindiga za ka yi kidnapping, to ka sani an ƙwace gold ɗin da yake hannunka ne aka baka dutse, saboda ka yi jifa ka jefi ɗan uwanka, shi ma ya jefe ka, kuma an ƙwace gold ɗinka. Abin da aka sani ba Fulatani, duk yadda ka gan shi mutum ne mai kunya, mai haƙuri, baya rikici, baya faɗa, baya jawo rigima.
Don haka muke kiran waɗanda suke cewa su Fulani ne musulmai, waɗanda suke daji, suke riƙe wannan bindigogi, suke yaƙan mutane da shi, suke kama mutane da sunan kidnapping. Dan Allah dan Annabi ku ajiye bindigunku, ku sa wa ranku ruwan sanyi. A nan kuma muna kiran gwamnati, gwamnati da ta yi wani abu, ta duba buƙatunsu da ya dace waɗanda suke nema. Wasu da gaske an zalunce su, in wani abu suke nema gwamnati ta basu. Kamar yadda mun ga abin da ya faru a yankin Niger Delta, da suka zo suka tayar da rikici, suna tafasa bututun mai, suna yi wa ƙasa barna. Mai gwamnati ta yi? Gwamnati sai ta jawo su lokacin Yar'Adua har ya musu ministry, Ministry for Niger Delta ko aka yi musu ministry, ana biyan su kuɗi, suka ajiye makamansu da bindigunsu. To mu ma waɗannan bayin Allah, inda abin da gwamnati za ta taimaka ta yi musu wanda zai jawo su ajiye wannan bindigan, a bar wannan harkar ta ta'addanci, kowa ya zauna lafiya, to a yi musu wannan abu. Sannan kuma abu na gaba, wallahi kar mu yadda da kabilanci. Ba Fulatani dan uwanmu ne, mu ma ƴan uwan Fulani. Yanzu to ka kaddara ni yanzu mata na duka guda biyu duka Fulani ne, sai ka zo ka ce min ana yaƙi da Fulatani. Bangaren mahaifiyata ba Fulatana, ɓangaren mahaifina Bahaushe. To ta ina zan yi wa zan yaƙa? Ina ne ba ni ba? Wani jinin ne ba nawa ba? Jini biyu ne a jikina, Fulani ne kuma Bahaushe ne a lokaci ɗaya. To ka zo ka ce zaka yaƙi ba Fulatani ko zaka yaƙi Bahaushe, ta ina? Don haka wannan wayo ake so a yi wa mutanen arewa, ya zamana muna kashe junanmu, muna kyaran junanmu, muna karkashe 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da hannunmu. To wallahi kar ku yadda. Ba Fulatani duk yanda yake dan uwan Bahaushe ne, Bahaushe duk yanda yake dan uwan Bafulatani ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Ba kuma ma Bafulatani ba, har Bayarabe, Bayarabe dan uwana ne, Inyamuri ma dan uwana ne, kai wane ne dan uwana ne, Birom dan uwana ne, duka ko da addinin mu ba ɗaya ba, kai dan uwana ne na ƙasa ɗaya. Ku zo mu taru mu zauna lafiya, Allah ya rufa wa ƙasar mu asiri. Amma kun ga duk yanda ake rikicin nan yanzu, in ka je zaka ga garuruwan da suka fi mu ci gaba yankin kudancin Najeriya, mafi yawanci ba su fiye wannan rikicin kabilancin ba. Mu ne anan ake bar mu da rikicin kabilanci, ga talauci kuma ya mamaye mu na bala'i, ana cikin talauci. To da wanne zamu ji? Zamu ji da talauci ne ko zamu ji da rikicin karkashe kanmu? Don haka muna kira dan Allah dan Annabi a yadda kabilanci, gwamnati kuma ta duba ta yi abin da za ta yi, tana ƙoƙari, to muna burin kuma ta ƙara. Sannan daga ƙarshe yan uwa, kun san wannan mulki da ake ciki saboda yanayin rashin tsaron arewa. Kun san duk abin da ya shafi tsaro an ɗauka an damƙa shi a hannun 'yan uwanmu 'yan arewa, manya 'yan uwanmu 'yan arewa. To mu dage mu taimake su da addu'a, saboda in sun samu feluwa ba za ka zarga ka ce a Tinubu dan kudu ne sai sa 'yan arewa suka faɗa. Duka 'yan uwanmu ne 'yan arewa da aka ba su abin nan tsaro. Kun ga ministan tsaro na farko shine tsohon gwamnan Jigawa Badaru Abubakar, shine babban ministan tsaro. Sannan ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro shine gwamnan Zamfara da ya sauka, tsohon gwamnan Zamfara da ya sauka shine ƙaramin ministan tsaro. Mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkan tsaro shine Malam Nuhu Ribadu, duka yan arewa ne. Sannan a cikin sanatocinmu wanda aka ɗauki abin da ya shafi shi ma harkan tsaro aka bashi a ɓangaren Senate shine Sanata Shehu Buba, wanda yake ɗan nan Bauchi ne. Gaba ɗayansu kun gansu yan arewa ne. Don haka kowa ya tabbatar yana ƙoƙari yana taimakon su da addu'a. In sun faɗi, mu yan arewa ne muka faɗi. In kuma mun miƙe, gaba ɗaya ne muka miƙe, babu ɗan kudu ko mutum ɗaya. Hatta shugaban sojoji wane ne, Bitrus ne ko wane ne, Musa, shi ma ɗan arewa ne shugaban sojoji. Duka harkar tsaron yana hannun arewa. Da haka in arewa ta gyaru, suka muka yi musu addu'a suka gyaru, arewa ta gyaru. In kuma muka tsaya tsine tsine da addu'a, Allah ya tsine, Allah ya tsine, shikenan za mu ƙara faɗa cikin wuta. Ba ma daga cikin wanda muke kira a dinga zagin shugabanni, a'a, mu ta musu addu'a. Allah ya sa wannan mukami da aka ba su na su taimaki yan arewa, Allah tabaraka ta'ala ya ba su gudumawa, Allah ya sa mu samu zaman lafiya a arewa. Man da aka ce an fara tonawa a Bauchi da Gombe, Allah ya kawo mana lokacin da za a tono shi, ya zama na aiki ya yalwata, mutanen mu sun fita daga cikin talauci, albarkan Annabi. Kuma babban abin da zai jawo wannan kabilancin a wurgar da shi. Ba ruwanka da cewa ai yan Fulani ne yan masu kidnapping a daji, duk su suke Fulani. Kai ma Bahaushen sai ya zo ya ce maka kai ma Bahaushe kai kake kaza. Da haka Allah tabaraka ta'ala ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Qumu ila salatikum.